Su sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu'az Musa Ibrahim ne a wannan ɓangare na tattaunawa da bako ko bakuwar da muke tare da shi a cikin wannan shiri, wanda kuma alhamdulillahi dai mun riga mun karkare labarin da muka faro. Fatan kuma shine dai al'umma za a koyi darasi, domin dai makasudin wannan shiri kenan, a koyi darasi na ɓangarori daban-daban da muke shigowa da shi a cikin wannan labari. To alhamdulillahi dai a yanzu da haka muna tare da wani bawan Allah wanda ya shigo shi ma ya ba da labarinsa, domin dai kamar yadda kuka sani ɗin, shiri ne wanda yake nuni ga al'umma ya kasance idan aka faro rayuwar jin daɗi, to a koyi darasi a cikin wannan rayuwa na jin daɗi. Idan ma dai rayuwa ce ta ƙalubale, to a koyi darasi a cikin wannan rayuwa ta ƙalubale. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, bisa al'adan shirin mukan fara ne da jin tushen kowane labari kafin mu shiga cikin labarin ka'in da na'in. Barkanka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari.
Assalamu alaikum warahmatullahi, barka dai Malam Mu'az.
Kamar yadda masu sauraro suka san, bisa al'adun shirin za a so a fara jin tushe na wannan labari naka.
Labari na taso ne tun daga yarinta, na taso da ƙalubale daban-daban kala-kala.
Wato ƙalubale watakila ba irin yadda yaro yake tasowa da su ba.
Eh, gaskiya ta sha bamban da yadda yara suke tashi da nasu yarintar.
To masha Allah, masu sauraro kun ji yadda wannan bawan Allah ya bayyana mana farkon labarin nasa. Da fatan za ku ara mana aran kunnuwar ku domin dai ku saurari wannan labari da kunnen basira ɗin. Insha Allahu idan muka ɗan saurari wannan za mu dawo mu tsunduma cikin labarin, mu ji yadda ƙalubalen nasa ta samo asali da kuma a ƙarshe ina aka ɓulle. Ka gaya mana cewar labarinka ya faro ne daga yarinta, kuma yarintar taka ba irin na sauran yara ba, yarinta ce mai cike da ƙalubale.
Eh, gaskiya ne Malam Mu'az. Na taso tun daga yarinta, to amma yarintar gaskiya an samu abubuwa daban-daban kala-kala na gwagwarmayar rayuwa. Tun daga wannan lokaci da ake fama da yarintar zuwa tashi dai abubuwa dai kala-kala daban-daban, daga an fita daga wannan sai kuma wannan.
A misali a lokacin zaka iya tuna daga lokacin da wannan ƙalubale ya fara iske ka a shekarunka kenan?
Eh, gaskiya sosai kuwa zan iya tuna, domin da farko na taso aƙalla daga shekara 4 zuwa 5 ina tare da mahaifiyata a gida. To daga baya kuma sai Ubangiji ya ƙaddara mahaifina ya samu wata ya ƙara aura.
Wato ya zama matansa biyu kenan.
Ya kasance matansa guda biyu. So lokacin da ta zo ba a daɗe ba can sosai, ba wuce shekara 1 ba ko ƙasa da haka, sai mahaifiyata ita kuma zamanta ya ƙare da mahaifina. Ya kasance an bar ni a gurin ita abokiyar zaman mahaifiyata kenan.
A lokacin kai kana da 'yan uwa wanda mahaifiyarku ta haifa?
Eh, ina da 'yan uwa guda biyu. Ina da su.
To kuma duk a lokacin kuna tare da su a gidan?
A'a, ba ma tare. Ni kaɗai ne wanda nake tare a gidan, amma su biyun ba ma tare da su.
Ya aka yi ne ita wacce aka bar wa kamar riƙon kaɗin ta kula da kai yadda ya kamata?
To da farko dai ba zan ce bata kula da ni ba, domin in aka ce an bar yaro a gurin mace, to ko shakka babu duk dai abin da za ta yi maka dole akwai wani abu na kyautatawa, sai dai ta yiwu a ce abin da aka yi maka wanda yake ba na kyautatawa ba ya fi na kyautatawar yawa, in har za a yi adalci kenan. Yawwa, to da farko lokacin da mahaifiyata ta bar gida, an bar ni ina da ƙarancin shekaru, aka sa ni a makaranta ƙasa da primary, wanda na je na fara, da na fara zan gama na dawo gida. Mahaifina ya kasance alhamdulillah daidai gwargwado yana da ɗan rufin asiri da sauransu. Ya kasance duk wani abin da muke so ko kuma na ce nake so yakan yi ƙoƙari ya ga yayi, ko na tambaya ko ban tambaya ba, ko na nuna ko ban nuna ba.
Amma wataƙila kafin mu wuce, su wa'innan 'yan uwa naka su suna ina?
Eh, suna can tare da ita mahaifiyata.
To kai a wannan gida dai kai kaɗai ne, su sauran suna tare da mahaifiyarka?
Yawwa, su sauran suna tare da mahaifiyata, ni kuma ni kaɗai ne a wannan gida. Yawwa to.
Maza ne ko mata ne yayin naka?
Eh, maza ne.
To masha Allah, mu ɗora.
Yawwa, to daga nan ne bayan Na dawo daga makaranta haka dai za a kai ni kamar yadda ake kai kowane yaro. So yadda nake rayuwar shine idan na tashi daga bacci, ba wai yadda kowa ke tashi daga bacci haka ni ma nake tashi ba, a'a, duk lokacin da aka ce safiya ta yi za a tashe ni, tunda ni yaro ne. Saboda haka sai dai in ji ruwa.
Ruwa kamar ya?
Yawwa, sai dai in ji ina cikin bacci, sai dai in ji an sheƙa min ruwa. Wannan ruwan shine zai sa na tashi. Ina tashi, ita wannan abokiyar zaman mahaifiyata ita ce wadda take min wannan abun.
Kamar wanka take maka koko?
Yawwa, zan ji ruwa kawai an shara min shi. Ba za a Yawwa, da ruwa ake tashi na.
Da ruwa ake tashin ka?
Ba za a ce a'a wane tashi ba, sai dai kawai ka ji ruwa. Har ta kai ta kawo lokacin da nake tsammanin cewar zan zo in ji wannan ruwan, kawai zan farka. Wani lokacin ma kafin garin ya waye na tashi.
Wato tun da ka gane wannan wani lokacin kafin ta zo ma ka tashi.
Yawwa, kafin ta zo ma na tashi.
To amma me yasa take watsa maka wannan ruwa?
To abu ne Allah ne masani, tunda ni yanzu babu abin da zan iya faɗa game da wannan yanayi da na fuskanci kaina a wannan lokacin. To abin da kuma zai baka mamaki, shi mahaifina duk duniya babu wanda yake so a rayuwarsa irina.
A wannan lokacin.
A wannan lokacin, saboda mahaifina yana so na, duk kuma wani gata da mahaifi yake iya wa ‘ya'yansa gaskiya na same shi daidai gwargwado a wurin mahaifina. Yau to banda wannan ya kasance duk wata azaba, nau'in azaba da ka sani da wani abun nan ta neman. To amma abin da zai baka mamaki, in har mahaifina yana gida yana tare da ita, tana matsayina na yaro ai zan zo gurin mahaifina.
Sosai, kuma gashi ka ce kai ɗan gata ne.
Yau ni ɗan gata ne, to in dai yana nan ba zai taɓa gane cewar ga wani yanayi aka san abin da yake tunani ba da ake min a cikin gidan nan.
Ma'ana idan yana wajen zai kasance watakila tana baka kulawa ma.
Ai kulawa fiye da tunanin mai tunani, domin za a ɗauko ni a janyo ni a ɗora ni akan cinya, a zubo abinci a bani a baki, a yi min wannan, a yi min wannan, a yi min wanka. Wani lokacin ma ta ce gaskiya wane yana da buƙatar kaza, ya kamata a sai mai kaza. Wane yana da buƙatar kaza, ya kamata a sai mai kaza. Shi kuma yana fita zai je kawo wannan abin. To amma na sani cewa daga lokacin da aka ce ya gama zamansa a gida ya fita, to dole sai na biya wannan kyautatawar da aka yi min ta hanyar duka da zagi da wahala da sauransu.
Kenan ganin idonsa ne yasa take maka wannan abubuwa daban-daban domin ya gani ya yaba cewar tana baka kulawa.
Gaskiya ganin idonsa ne, domin a yadda ta san shi, gaskiya mahaifina zai iya rabuwa da koma wane ne akan ɗansa. Zai iya rabuwa da koma wane ne akan ɗansa, in kuma kana kyautata wa ɗansa to zai kyautata maka fiye da tunaninka.
To kai kuma a lokacin baka samu baki ba na kila an maka ba daidai ba ka ce an maka ba daidai ba?
Ai wannan bakin da na furta cewar ga wani abu da ake min a gidan nan, to gaskiya gwara ina ganin a wannan lokacin na mutu a cikin wannan yanayin, domin ina ganin azabar da zan fuskanta a bayan idonsa, ba na tsammanin cewar zan iya jure ta.
Ita yarinya ce ƙarama watakila koko dama ta taɓa aure ta zo gidan?
A'a, yarinya ce ƙarama gaskiya, yarinya ce, ba wai kuma zan ce ƙarama ba, an aure ta dai da ɗan shekaru, amma kuma bata taɓa yin aure ba, a budurwa ta zo gidan kenan.
Haka.
Yawwa, so a yadda na taso kenan. Za a kai ni makaranta da safe, da yamma za a tura ni a kai ni Islamiyya. To sai ya kasance wannan Islam ɗin da bana zama gaskiya, idan na dawo da safe, dama gida a kulle yake.
To.
Baka da abokanai, baka da kaza, baka da kaza, baka san ko ina ba. Sannan yamma tana yi za a ɗauke ka za a kai ka makaranta ta Islamiyya. To a irin tunaninta sai take ganin cewa ai wannan ma Islamiyyar da nake zuwa ai shi ma kamar wani salo ne na mugunta cewar ba ni da lokacin da zan zauna a gida.
A wannan lokacin haka take gani.
Kawai yawwa, a wannan lokacin kawai abin da take kallo kenan. Ba ni da wani lokaci da zan zauna a gida, ko ina da lafiya ko ba ni da lafiya, dole sai na tafi wannan makaranta. Haka in na dawo na ci abinci aka yi magariba zan tafi ta dare. Ba ba maganar hutu.
Wato ba hutu.
In na
Kuma ita a tunaninta ma watakila tana maka wannan ne da izza cewar ba za ka huta ba.
Yawwa, dama shine formular. Babu wani magana na hutu ko wani abu makamancin haka. Dan na dawo daga magariba zan zo na ci abinci, idan yana nan za a bani abinci a baki. Idan baya nan za a zuba min abinci, in ta so sai ta zuba abinci over ta yadda abincin nan ya fi ƙarfin ciki na, amma wallahi haka zan cinye shi ina amai.
Idan baya nan?
Idan baya nan kenan. In ta so kuma za ta zuba min abinci kaɗan wanda ta san ba zai ishe ni ba. Shi kuma tsarin mahaifina duk lokacin da ya dawo daga aiki in ya ɗauko abinci zai kawo shi gabansa sai ya ce wani zo mu ci abinci. To ko fa ina son abincin nan haka zan kalle shi in kau da kai na ce na ƙoshi.
Me yasa?
Sabida idan na ci abincin nan shi ma wani nau'i ne na hukunci, kuma an sha gargaɗi na cewar kar in saki, kada wata tsautsayi ta sa mahaifina ya zo cin abinci ya kira ni na ci.
Wato don haka ka tsorata.
Na tsorata matuƙa fiye da tunaninka.
To ai ka ce a baya kuma tana baka a baki, ko cizon ta kake ne dai a lokacin da za ta baka abinci a baki?
Eh to, ka san yaro ai, wani abin zaka tuna, wani abin ba zaka iya tuna ba. To ta iya yiwa ko da cizon ko da wani laifi, to amma dai a matsayinka na yaro ai zaka iya yin abin da yafi cizon ma.
Haka.
Kuma tunda yaro ne kai, ai an san hanyar da za a bi domin a ga cewar an maka abin da yake wanda yake daidai da wannan abin da ka aikata din. Yawwa. To wannan shine, wani lokacin ma in ya tashi cin abincin na dage ba zan ci ba na koshi, to zai ɗauko nama. Ya ce to zo ka ci nama. To kaga ko nama zai wahala a ce yaro a bashi nama bai karɓa.
Ya ce baya ci.
Yawa, to naman nan ma in na karɓe shi dai wani hukunci ne daban. Bayan wannan mu motsa mu ci gaba.
To amma kafin mu wuce nan, tunda dai watakila duk wannan abubuwa ne wanda kana yaro ne amma kana ɗan fuskantar wasu abubuwan kaɗan kaɗan. Sun yi wannan zaman kishi ɗin tsakaninta da mahaifiyarka ne ko ƙila a labari daga baya kaji?
Eh to, gaskiya ita mahaifiyata, dan ita labarin da ta taba bani ita mahaifiyata, lokacin da mahaifina zai yi wannan auren ta dan yi wannan kishin dai na mata da ba a rasa ba. Ta daina dan magana haka, tana fushi tana meye. To amma da ta tabbatar cewar fa auren fa za a yi Da gaske, ga yaransa nan za a zo a zauna a wawware kuɗi, ana kasafta wannan a kasafta wannan, za a yi kaza za a yi kaza.
Da gaske.
Ta ga cewar fa abin nan za a yi, sai ta ajiye wannan fushin ta zo gabansa ta zauna ta ce ni ma a yi shirin da ni a bani nawa kasa. Yawa to
Don haka tun anan ta ajiye makamanta na cewa ba za a yi ba.
Tun anan ta ajiye makamanta. Aka zo aka yi aure aka ci gaba da zama. To tunda mu yara ne ba lalle mu san cewar ga wani abu da ya shiga tsakaninsu ba. Ta yiwu ya shiga, ta yiwu bai shiga ba.
Eh, amma dai wannan ɗan labari ne dai ta baka da girman ka.
Yawwa, wannan da girma na ne ta dan bani wannan labarin. Saboda haka ba za ta fito ta faɗa min cewar ga wasu abubuwa da ya faru tsakaninsu ba.
To ka ce kusan kana fuskantar azabtarwa da wasu abubuwa daban-daban a wannan gida, duk dai sanadiyar babu mahaifiyarka, sannan kuma mahaifinka ma dai ba mazauni bane ga dukkan alamu. Ta ɗora ne da yin maka abubuwa ɗin daban-daban kuma har izuwa wannan lokaci mahaifinka bai sani ba?
To gaskiya bayan wannan ina ɗan tasawa, akwai lokacin da dalili yayi dalili ta ɗauke abin duka ta ringa duka na, ina da ƙarancin shekaru, har tsautsayi ya zo ta karya min hannuna na hagu daidai kafaɗa. Wallahi na karyewa yadda karyewa dai sosai mai suna karyewa.
Amma za ka kai shekara nawa lokacin?
To na tafi irin shekara 7 haka. Yawwa.
Garin duka da me ta da ke kan?
Garin duka to katako ne dai, nau'i ne dai na katako. Tana dukan har tsautsayi ya sa na karye. Da na karye bata dai daina ba har ta yi abin da za ta yi ta gama. Saboda haka bata nuna kowa na karye ba. Kwana ɗaya sai dai da daddare ne ta kuka. Kwana biyu sai dai ta kuka. Shi kuma mahaifina tun da dama bai cika zama ba, wani lokacin in ya dawo kafin ya dawo na yi bacci. Saboda haka in ya ji ina ta kuka zai tambaya yaya ne menene, ta ce ita ma dai bata sani ba.
Kai kuma a lokacin babu baki da zaka faɗa.
Ai ba zan iya faɗan ba. Saboda haka sai da aka yi kwana biyu wannan kariyar ta kumbura ta yadda kowa ya gani zai gane, sai ta same shi ta ce to ɗazu ne fa na faɗi, ga hannuna ma ya kumbura.
Kamar wasa kake kenan ka faɗi?
Kamar wasa nake yi na faɗi, abin da ta gaya mishi kenan. Saboda haka aka ɗauke ni aka kai ni wurin mai gyara, ya gaya musu cewa to wannan karaya ce, karayar nan kuma ba ta yau bace, ta kwana biyu.
Shi mai gyara ya faɗa.
Shi mai gyara ya faɗa. Saboda haka dai ban sanya suka ƙare tsakaninsu ba. Yawwa, na zo na ci gaba da rayuwata har Allah ya bani lafiya.
Amma a wannan lokaci watakila irin fahimtar ka, mahaifinka da aka ce mashi karayar ba ta yau ba ce, ya zo ya same ta yi mata magana?
To ko ya same ta tun da ni a matsayina na yaro, kuma ta yiwu ina can a kwance ba lalle na san me suka yi ba. Yawwa to.
Amma dai ka sha wahala kai.
Na sha wahala sosai, wahalar da ba zan iya mantawa da ita ba gaskiya. So daga nan ne bayan na gama na shiga primary, haka dai yau duka gobe duka, sannan sai daga baya sai ta canja salo. Salon da ta canza lokacin na fara girma sosai, sai ya kasance idan wani abu ya faru sai dai in ji mahaifina ya kira ni, ko yana faɗa ko ya ce na yi kaza ko na aikata kaza, wanda abin da ban taɓa sanin cewar ma na aikata shi ba. Saboda haka in ya zo shi kuma kawai sai duka.
Shi mahaifinka?
Duka, eh, ba.
Wataƙila duk da soyayyar amma ta ƙoƙarin ta ɗora shi akan wasu ɗabi'u wanda wataƙila yana ganin kai ne baka yin abin da ya kamata.
Yawwa, gaskiya akwai wannan, zai zo kawai ya hau duka, ya hau duka ne ta kuka ne ta kuka. To amma yana gama dukan ko menene yake faruwa ban sani ba, sai kuma ya janyo ni, ya janyo ni haka dai ya ringa ƙoƙarin ya kyautata mu. Baya son ya ga mun yi kuka, amma kuma in aka ce mun yi kaza baya ɗaga ƙafa domin Gudun kada ta yi tunanin cewar yana fifita ni akan ko wasu ko kuma wani abu makamancin wannan. Yawwa. So bayan wannan na gama primary.
Amma zuwa lokacin da aka ce ka gama primary, ita ta samu yaro a gidan, ma'ana dai ita ma a ce tana da yaro a gidan?
Eh, ta sami yaro. Ta sami yaro guda ɗaya wanda take goyo a wannan lokacin.
Haka.
Yawwa, to lokacin da na tafi secondary.
Ka ce ka gama primary school.
Na gama primary. To lokacin da na tafi secondary sai take ganin ai yanzu na wuce matakin duka. Saboda haka abin da ta ƙara ƙaimi a kai shine zan ji kawai mahaifina ya zo yana faɗa an ce na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, shi kuma baya jira ya ji me ya faru ko me ka aikata. Kawai in ya zo, in duka ne duka ne, in daina magana ne sai ya daina maka magana. Haka yake abun nan ɗinsa, amma dukan ma ya fi yawa A wannan lokacin.
a wannan lokacin.
To ni kuma da na fahimci cewa dai ita ce wannan matsalar tawa da na samu na lallaba na gama jiniya din, wallahi irin san da mahaifina yake min a irin wannan shekarun na jiniya, a irin wannan ya siyo wannan ya siyo wannan, dan ba zan manta ba tun muna primary din, ina primary 5 har passport aka yi min na zan bar ƙasar na zan je na yi karatu A waje, eh.
a waje.
To Allah dai bai yi ba, abubuwa suka zo suka gifta, Allah bai kaddara tafiyar ba. Na zo na gama jiniya sai na ce na zauna na yi tunani, na ce kai, abin da ina ganin zai yi shine gwara na tafi boarding.
Kai a wani lokaci za ka kai shekara nawa?
To a lokacin zan kai irin shekara irin 20 haka misali.
A lokacin da ka gama jiniya?
Yawwa, jiniya, ko na dan ko dai kusa da 20 din misali. Yawwa, ko kusa da 20 din. Saboda haka daga nan sai na zauna na ce ya kamata fa na bar gidan nan na tafi boarding, na je na SS a can.
A wancan lokaci da kake karatun primary har ma ka gangaro secondary, kana da ƙarancin shekaru matuƙa. Ɓangaren biyan buƙata kamar su wanka, misali ka je watakila yaro ne ka je ka hau po da sauransu, tana maka abin da ya kamata a matsayinta na ita ce wakiliyar mahaifiyarka a wannan gida?
Ai a wannan lokacin da yake muna da 'yan aiki, akwai irin mata haka da suke zuwa suke aiki, to irin wannan ɓangaren su suke yi mu. Yawa, ita dai kawai lokacin da aka ce ba sa nan, tunda ba kwana suke a gidan ba, suka dan gama aikace aikacen su za su tafi. To ni kuma a lokacin duk wani abu da take ganin za ta yi min a lokacin za ta yi min.
Kamar kwana fa, kana da ɗaki ne duk da ƙarancin shekarunka, ko ɗakin mahaifinka ko kuma ɗakin da kake kwana?
A'a, ina da ɗaki, akwai personal ɗaki da nake kwana. Ai wannan shine dalilin da yasa in ta tashi tashi na ɗin take min tashi na a wannan yanayin, yawwa, take watsa min wannan ruwan.
Take watsa maka wannan
Wani lokacin da ta gane cewar ma in wurin dukan ina samun ciwo ko kuma tabo yana fitowa ko shati, sai ta koma kama ruwan ciki na, sai ta ringa murɗa ruwan ciki na haka, kuma ta hana Kamar muntsini da yawwa, za ta matse ta ringa muntsinawa, sai dai ne ta abun nan, kuma an hana ni kuka.
Kamar muntsilinka take. To amma watakila duk da dai mahaifinka baya zama, shi bai taɓa kula ya ga to ga wasu abubuwa da ake yi cewar wanda ba su kamata ba?
Wallahi bai taɓa kula ba, bai taɓa in ma ya kulan, ni dai bai taɓa nuna min cewar ga wani abu da zai ma yi wahala ya kulan kuma a ce ya bar na irin wannan yanayin, tunda ni na san yana so na fiye da yadda yake son komai a rayuwarsa.
Haka.
Yawwa.
To a lokacin ka ce an zo gabar da kusan ka gama jiniya, an fara kai da kanka ka zauna ka fara tunanin cewar anya ba bodin ya kamata ka tafi ba.
Daga wannan lokacin sai na same shi, sai na ce mai ni fa ina sha'awar bodin. Sai ce bodin kuma? Ba za ka yi karatunka a nan ba, za ka tafi bodin? Na ce a ni dai na fi sha'awar bodin.
Kuma kai duk kayi wannan ne domin ka samu sauƙi.
Yawwa, na yi wannan domin dai ni na ga na bar gidan nan. Saboda haka mahaifina ya yi ƙoƙari dai har aka samu bodin na tafi. Lokacin da zan tafi aka yi siyayya dai da duk abin da ya kamata, mahaifina ya ɗauke ni ya je ya kai ni. To sai ya zamana mun koma rayuwar bodin, komai nake buƙata mahaifina zai kai mu.
A can makarantar kwana?
Yawwa, makarantar kwana ta secondary kenan, ta gaba da jiniya. Duk abin da nake da buƙata zan a ruwa ya na kira shi, ina kiran shi insha Allahu in dai ba da daddare ba ne sai ka gan shi ya zo.
Ya kawo maka.
Zai kawo min da duk abin da nake da buƙata. Saboda haka daga nan muna yi har muka zo wannan SS3 kenan. Kuma kafin na zo nan, duk lokacin da aka ce za a yi hutu za mu dawo gida, to ni fa lokacin bana iya bacci saboda tunanina zan koma gida.
Kai kamar yadda kowane yaro yake murna cewar zai je gida.
Yawwa, kamar yadda kowa yake murna zai je gida, to wallahi ni bana murna. Ni dai in aka ce gida zan koma, to gabana ya ringa faɗuwa kenan.
Saboda ka san abin da zaka je ka taras.
Na san me zan je na tarar a gida, saboda haka ni na fi jin daɗin rayuwata a boarding ɗin nan 100%.
To amma watakila tun kana ƙarami ne watakila take maka wasu abubuwan, musamman kana wannan primary. Lokacin da ka je kana wannan jiniya ɗin, a misali ka gama jiniya ɗin, ta dawo tana ta ci gaba da maka wannan abubuwan da take maka ne da watakila gaban ka ke faɗuwa ɗin?
A'a, ta ci gaba. Ai shine na gaya maka lokacin ai na ƙara girma. Saboda haka lokacin ba maganar doka, sai dai ta ƙirƙiro wannan ta gaya wa mahaifina, ta ƙirƙiro wancan ta gaya mahaifina, baya son yawo. Saboda haka duk zaman da zan yi a gida, lokacin da zai kira ina wani, za ta ce ai tun safe in ya fita da ya fita bai dawo ba. Shi kuma in ya zo kawai ba maganar abin nan, kawai hukunci ne.
Hukunci zai yi tunda dama ya hana.
Dama ya hana. Kawai in ya zo duka ne. Akwai lokacin da ba zan manta ba, ana shirin zan tafi boarding, sai ya kira ni a waya. Ya kira ta a waya cewar a bani waya zan kai wani abu inda yake. Saboda haka da suka yi wayan sai ta ce to bari a kai min wayan. Can sai ya ƙara kira, ni ba a kawo min ɗan ba ɗan aiken da ya zo ba, kuma waya ta waya da aka kawo min. Saboda haka sai ta ƙara kiran shi, ai an kai min waya na ce ba zan karɓa ba, an kuma kira ni na ce ba zan zo ba.
Kuma kana gidan baka je ko ina ba?
Ina ƙofar gida a zaune. Saboda haka kawai sai na ga mahaifina ya dawo. Yana da na kamar yadda na saba, na je na buɗe ƙofa, na ce mai sani da zuwa. Yana fitowa kawai sai duka. Shi ya fi na fi ƙarfinsa, irin dai haka dai maganganu na ɓacin rai da sauran. Na ce to ni kan me ya faru? Ban san me ya faru ba. Ya ce ina hotuna, na ɗauko dai hotuna na bashi ya fita. Yawwa, to.
Kuma kai baka san an zo an same ka ɗin ka faɗi wannan kalma ba?
Wallahi babu wanda ya zo, babu wanda ya zo yi min wannan magana. Saboda haka bayan ya fita dai mu koma makaranta. Bayan na ci gaba da makaranta, duk lokacin da za mu yi hutu to gaba na faɗuwa yake. Tsoro na kada na dawo gida, ba na ƙaunar na dawo gida. Saboda haka aka na ci gaba har muka zo SS3.